Matar Sadiq, littafi na biyu. Dukkan godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon ƙaga, ƙarshen aiki. Wato, mai gidan jiya uban gidan gobe. Cikamakin annabawa, ɗan gata a fadar Allahu, Abbagun Fatima Zara, wato Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiya tafarkinsa har zuwa ranar alkiyama. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce zuwa kai tsaye cikin labarin Matar Sadiq littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ni, Ɗan Hamza. A littafi na ɗaya dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To mu je zuwa, ni dai na yi gaba. Wannan kenan. A daidai lokacin da suka shigo, a ci gaba da labarin mun littafin Matar Sadiq kuwa. Sanda suka shigo cikin gidan da sauri, wasu suka yi kanshi, wasu kuma suka yi cikin gidan domin binciken abin da ke faruwa. A gefe guda kuwa, Zuhura ne take tsaye hannunta a kai, sai hawaye da ke kwararowa daga idanunta tamkar an buɗe indararo ko kuma sakare ya buɗe famfo. Ihu take ta ce, "Na shiga uku." Suka kama shi, wasu suka fita da shi, har zuwa lokacin Ummi na kankame da shi ta ƙi sake shi. Yanayinta ma kaɗai zai nuna maka cewar a ruɗe take, tunda dai yau dai ga Ummi nan a tsakiyar sojoji amma bata tsorata ba. Lokacin da suka sa shi a mota, Ummi ta zagaya za ta shiga motar kenan, ta ji wani furuci da Zuhura ta yi na cewar, "Yau na bani na illata mijina da kaina saboda kishi da suɓutar baki." Ta shiga mota aka tafi da shi da sauri. A nan ne fa sojojin nan suka shiga cikin gidan, wasu suna bincike domin su ga mai ke faruwa sosai, wai ko wani ne ya shigo ta wata hanya ya yi ma yallaɓai wannan rauni. Kaftin Jabir shine ya ce, "Madan, wai ya aka yi haka ta faru? Barayi ne suka shigo gidan ko kuma me?" Shiru ta yi haɗe da zamewa ƙasa, tana zaune dirshan, hannunta ɗaya na kan kanta, tana kuka sosai. Daidai lokacin da sojojin nan suka ƙariso kenan. "Ba mu ga wata alama wadda ya nuna an shigo gidan nan ko an haura ba, akwai dai dalili, mu jira yallaɓai ya dawo. Allah dai ya sa ciwonsa ba shi da nasaba da aikinmu." Suka amsa da amin dukkaninsu, jikinsu a sanye. A daidai lokacin da suka isa asibiti kuwa, a lokacin Ummi tana nan makale a jikinsa, suka nufi emergency ɓangaren 'yan accident da shi. Shigar su ke da wuya, Dr. Mira ya shigo ya duba wani, ya shigo duba wani friend ɗinsa kenan wadda ya accident jiya a hanyarsa na Kaduna. Suna haɗa ido da Sadiq suka nufi juna cikin murna da tsananin mamaki da farin ciki, suka rungume juna ba tare da Maina Mira ya damu da jinin da ke jikin goshin Sadiq ɗin ba. Cikin murmushi ya ce, "Long time, ashe dai akwai rabon za mu haɗu." Sadiq yana dafe da goshinsa cikin ƙarfin hali ya ce, "Ikon Allah kenan. Friends, to ina sarautar take ne yau kan Maina?" Ya tuntsire da dariya ya juya yana kallon fadawansa da suke gefensa ya ce, "Ga abokina, ba ku gaishe shi ba, ku gaida best friend ɗina tun muna school." Allah sarki. Lokaci ɗaya duk suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Sadiq ya jinjina, har yanzu dai mulki da ƙasaitan nan tana nan ashe. Tunaninsa ya katse ne daidai lokacin da ya ji Ummi na cewa, "Oho, abokin yaya, ni ba za su gaida ni ba, to ni ma matar Sadiq ce, ka ce su gaishe ni." Dukkaninsu suka tuntsire da dariya har fadawan. Ai kai tsaye Dr. Mira ya tsira mata ido kafin ya mai da kallonsa ga Sadiq ya ce, "Kai, kanwar nakan nan kyakkyawa ce. Ina son kalan fatar ta, kalan chocolate." Sadiq ya ɗan yi jim ya kalle shi kafin daga bisani ya ce, "Yanzu dai ba wannan ba, kai zaka duba ni ne kenan koya? Wannan raunin na min zafi sosai." Dr. Mira ya tsina fuska yana kallon sa ya ce, "Sorry, as I can see." To Allah sarki, Matar Sadiq fa kenan, littafi na biyu. A littafi na ɗaya dai kun ji inda muka kwana, cewar ku 'yan iska ne. Yanzu kuma kun ji labari ya sauya salo, an tashi wani ɓangare. To ku yi haƙuri, za ku ji inda abin yake. In kuka bi Ɗan Hamza a sannu za ku ji bakin zaren. Ayya, yana damun ka ko? To zo mu je likita ya duba ka. Ka san ba duty na bane, ba na wannan ɓangaren.
Suna tafi suna hiran yaushe gamo har suka iso inda likitan yake. Ganin Dr. Mira da kansa ya sa likitan nan ya yi gaggawan amsarsa kai tsaye. Nan suka fara yi masa dressing har da ɗinki, sai da suka yi masa komai sannan likitan yana mamaki ko me ya shige masa a goshinsa haka. Wannan ciwo tabbas abu ne mai tsini ya masa, ganin yadda wurin ya yi zurfi haka. Duk inda likitan nan ya yi da Ummi tana biye da shi, duk inda aka yi da yayanta tana biye da shi, ta ƙi barin su. Ta ce, "Dokta, wai shin me ake yi da wannan ne?" Ta nuna shi. "Waye ya koya maka allura kuma? Amma ba za fa ka yi wa yayana allura ba ko? Sai dai ka yi ma Anti Zuhura, saboda muguwar mata ce. I hate her." Lokaci ɗaya duk suka juyo suna kallon ta cike da mamaki. Likitan ya ce, "Wace ce Zuhura kuma, Ummi?" Har ya san sunanta lokaci ɗaya. Ta ce, "Matar yayana, tana duka na, kuma ita ta ji wa yaya ciwo." Cikin tsananin mamaki da faɗuwar gaba ya ce, "Wa ya gaya miki ji? Wa ya gaya miki haka, Zuhura? Zamewa ne na faɗi fa na ji ciwon nan." Ta ce, "La ila, me yasa?" Ya katse ta cikin hanzari. "Shut up, Ummi, ba na son wannan surutun banzan naki." Har lokacin Dr. Mira bai tanka ba, ya zuba mata ido ne kawai, narkakkun idanunsa yana kallon yarinyar da ta yi matuƙar burge shi. Ya ce, "Sadiq, da za ka bani aron yarinyar nan Ummi in je wa Afiya da ita. I know she will be happy with Sultan." Kafin Sadiq ya yi magana, ai da sauri ta ɓuya a bayan yayanta ta maƙe kafaɗa haɗe da faɗowa jikin Sadiq. "Ni dai ba zan je ba." Ya ce, "To shikenan, ai ka jima." Ta ɗago kai ta kalli Dr. Mira ta ce, "Yawwa abokin yayana, za ka koya min likita ko? Saboda in gyara wa momi na kafafunta, na gyara wa Mama Talatu haƙoranta da suka yi baki, sannan kuma in ɗinke wa Umma bakinta ta daina yawan surutu da faɗa." Babban magana. Gabaki ɗaya ofishin nan dariya suka sa. Dr. Mira ji yake kamar ya sace ta ya gudu da ita, yanda take magana cikin kalar tausayi ma abin dariya ne, saboda duk abin da take yi da gaske ne. Sanda aka gama dressing ɗin nan, likita har mota ya raka su shi da Mira, ba don komai ba sai dan Ummi har da wannan sun ji daɗin zama da ita. Suna shiga mota ta kwanto jikinsa duk haɗe da sanya hannuwanta a bakinta tana sha. Ya sunkuyo ta kunnenta ya ce, "Menene Mira yake gaya miki a kunne?" Ta yi murmushi, "Wai ya ce yana son yarinya kamana." "Ya me yake nufi? Kuma shi ne ya sanya min wannan zoben da ka gani." Ran shi a ɓace ya cire zoben daga yatsanta, fuskansa babu walwala ya ce, "Ki bari zan ajiye miki, kada Talatu ta karɓa." Ta jinjina kanta tana kallonsa kafin ta sanya hannunta a baki ta kwanta a ƙirjinsa. Kusan awa 2 suka ji kukan jiniyar motarsu. Da sauri aka wangame gate ɗin gidan kafin isowarsu. Tashin Zuhura ne ya yi daidai da shigowarsu. Ana yin fakin kuwa duk suka ƙaraso suka buɗe masa motar suna yi masa sannu. Sanda suka shigo cikin gidan ya nufi fat ɗin su Zuhura da hannu ya nuna masa fat ɗin su Ummi, kai tsaye suka wuce da shi. Talatu na zaune ta ga shigowarsu ta miƙe tana sallama, sai faɗi take, "Subhanallah, me ya same sa?" Sojojin suka nuna ya nuna musu hanya da hannu. Suka tambaye shi, "Yallaɓai, me ke faruwa ne? Akwai matsala idan oga ya ji zai ga kamar ba mu aikinmu ne na kula da kai har aka shigo aka ma illa." Sadiq ya dafe kansa ya ce, "Kada ku damu, zamewa ne na faɗi." Ai kan ya ƙare zama maganar Ummi ta tashi ta ja da baya tare da riƙe ƙugu da faɗin, "La wallahi ƙarya ya yi. A Islamiyya malam ya ce ƙarya na ɗaya daga cikin alamomin munafuki." Duk suka zuba mata ido, gabansa na faɗuwa yake kallon ta cike da mamaki ya ce, "Ni ne nake ƙarya, Ummi? Kenan kina so ki ce ni munafiki ne?" Shiru ta yi bata ce masa komai ba, ta ɗauki kayan wasanta ta haura sama tana waiwayensa. Sai da ta yi nisa ta ce, "Yayana?" Sai da ya jiyo yana kallon ta ya ce, "Kar ki ce mini komai please Ummi, ki yi haƙuri, kar ki faɗa, je ki kawai." Ya kalli sojojin ya ce, "Idan ta ƙara muku magana kuka mata magana to sai na ɗaure ku kuma." Suka amsa da yasa cikin murmushi. Tana jin haka ta sha jinin jikinta Tsoronsu ya dawo jikinta, ta yi shiru suna kallon su. Ya ce, "Ku fice ku bani wuri, ina so in huta." Kai tsaye suka sara suka fice. Talatu ta ce, "Me ke faruwa ne Saddiku? Me ya same ka haka?" "Wallahi Talatu, Zuhura ce ta yi min wannan abin duk saboda Ummi. Amma an yi ‘'yar banzar yarinya. Wannan wani irin kishin banza ne da za ta kashe ka, wai a haka ta ce tana son ka? Shi ne za ta illata ka, menene dalili?" Amma kuwa lallai ba ta yi aikin hankali a nan ba. Ummi da take tsaye tana ji ta sauko hannunta, ta sake sako hannunta zuwa ƙugun da ta ce, "Lallai kam. Wai, ni kan ta ji maka ciwo sosai ne yaya?" Tambara uba, ka ji zancen banza. "Ki je ki zauna, wai me yasa baki jin magana ne Ummi? Ina ruwanki ne ma kam?" Ta zauna gefensa ta ɗaga kai alamar tunani, bari in yi tunani. Ya zuba mata idanu yana kallon ta cike da mamaki. Kar ta je ta caɓa masa wani maganar ya ce, "Ke yi haƙuri please Ummi. Bar tunanin nan, kar ki wani magana. Tunanin ya isa." Duk sanda suke kallo da Faruk a Indian film, tana ganin boss yana kashe mutane, shi ma ana kashe shi. Kenan duk mutum don mutum ya ji wa wani ciwo shi ma sai an ji masa, tunda tana gani a fim. In haka ne za ta rama wa yayanta kenan. Tunda Anti Zuhura ta zama boss, ita ma mai ƙarfi ce. Ta dubi hannunta, tana da ƙarfi, lallai za ta rama wa yayanta. Ikon Allah kenan. Allah ya kama su, ba su san me take tunani ba ma ita, kuma ba su san dalilin da ya sa ma ta yar da hannunta a baki ba, gani kawai suke yi wai ta tashi ta fita ne. Har lokacin Zuhura bata shiga shashinta ba, abin duniya ya ishe ta. Ummi tsaye ta yi gabanta haɗe da ɗora dukkanin hannayenta a ƙugunta, ta ɗaure fuska kamar yadda ta ga suna yi a fim na bosawa ko actor in ya ɓata rai. Ta kira sunanta, "Anti Zuhura." Zuhura ta dube ta cike da mamaki, bata ankara ba sai ta ji dutse a goshinta gab. Ai kuwa Zuhura da ta saki wani uban ƙara. Ummi ta juyo za ta fice, sai ga sojoji da gudu ɗauke da bindigar su, tuni har Sadiq ya fito dafe da goshinsa. Iya ruɗewa ta ruɗe, musamman da ta yi tozali da Kaftin Jabir. Idan fa za ba ku manta da Kaftin Jabir ba, wanda ya taɓa tsoratar da ita a hanya ne, fuskansa ba za ta taɓa gushe mata ba. Shi kuma tunani yake ina ma ya san fuskan. Kururuwan da Zuhura ke yi ne ya sanya Sadiq nufar inda take da ƙyar saboda azabar ciwon da kansa ke masa, har Andres ɗin nan ke damunsa. Ya ɗago fuskanta, goshinta ya wani kumbura suntum, sai dai bai fashe ba. "Me ya same ki haka Zuhura?" Da hannu ta nuna masa Ummi, "Dutse ta jefe ni da shi." Juyowar da zai tuni Ummi ta ruɗe ta saki kuka, ta nufi Talatu da gudu ta kankame ta tana kuka. Sadiq ya musu alama da hannu akan su fice. Kana ya sake Zuhura ya je ya karɓi Ummi daga hannun Talatu ya ɓangaren su da shi. Ita ma kuka take tana kiran mama, "Save me please, Mama Talatu, save me." Mama Talatu ta ce, "Ke ne ba ke jin magana ba, ba ke jin abin da ake faɗi, ke komai sai kin sa na Turawa a ciki." Ta fice ko kaɗan bata kalli inda Zuhura take ba. Yana isa ɗakin da ita kuwa ya haɗe da ita ya rufe ƙofar. "Yau sai kin gaya min uban da ya ce ki taɓa min matata." Ta ce, "To waye ce ta ji ma ciwo? Ai rama maka na yi." Ya zaro idon ransa a ɓace ce, "Ina magana kina magana? Ni na sa ki? Ke yar mai tsitsiya da ke har kin isa ki tare mini faɗa? Matata sa'ar ki ce ko kuma ke ta fasa wa jiki?" Ta ce, "Yaya, ina da ƙarfi fa, ka duba ka gani. Shi yasa ne ma ba za a maka abu na bari ba sai na rama maka." Ya juyo a fusace ya ɗauko caja yana naɗewa, aikuwa idanunta take suka fara zubar da ƙwalla. Ba ta ankara ba da ta ji saukar ɗaya a bayanta, ta sa wani ihu wadda ni kaina ɗan Hamza sai da na firgita. Ya ta yi wani ƙara, "Yaya, kai haƙuri, ba zan ƙara ba." Duk ta rikice ta soma kiciniyar cire siket ɗin da ke jikinta. Ya ƙara zana mata ɗaya, "Don haka sai na miki saura 10." Ta duka ƙasa ta haɗe hannunta tana ba shi haƙuri, "Please yaya, ba zan sake ba." "Inna Allaha ma asabirin, kai haƙuri yaya." Ta tashi da sauri ta yi toilet da gudu. Yana tsaye ta fito, ya juya ya fice. Ta ƙariso ta ɗauki siket ɗinta ta sa.
Tana kuka. Ta ce, "Sai na gaya wa Umma ta rama mini abin da ka." Shi ma dariya ya yi, ya kalle ta duk da ransa ana ɓace. Ta share hawayenta ta fito falo, lokacin ko aka fara kiran magariba. Talatu ta ce, "Kin yi sallah? Maganin ki kenan ai." Ta zumburo baki ta shige cikin labule tana ɓuya, ita ba za ta yi sallan ba matan da aka dake ta. Tana kallo Talatu ta shige ɗaki ta sako hijabi, ta je ta ɗauko ice cream ɗinta ta zauna tana sha. Saukowar Talatu ne ta sa ta tsira mata ido ta ce, "Ummi, baki sallah ba?" Ta ce, "Ba zan yi sallan ba. Maza ta shige jeki." Tana zumbura baki ta fice. Dawowarsa daga masallaci kenan, wadda ya daidai da saukowarta bayan ta yi sallan. Hannunta a baki kamar yadda ta saba, kanta a ƙasa, ba ta son ko kallonsa. Tana ji Talatu na masa faɗa akan ya je ya ga matarsa, zaman aure bai yi da haka ba, dole sai da haƙuri. Ummi na takure cikin kujera tana jin su, hannunta a baki, shi duk hankalinsa na gun Ummi, yadda ko kallonsa mata ki kenan fushi take da shi. Ya ɗauke duban shi gare ta lokacin da Talatu ta nufi kicin. Ta juyo tana kallonsa, fuskansa a marairaice, duk ta ji babu daɗi tunda ba ta kwance a jikinsa kamar yadda ta saba. Jikinsa ya riga ya zame mata garkuwa. Ta yi narai-narai da idanunta sanda suka haɗa ido, ya yi saurin ɗauke kansa daga gare ta. Talatu ta ce, "Ke Ummi, ki zo ki ci abinci." Tana share hawayen fuskanta, "Ni ba na ci, ba zan ci ba." Sadiq ya juyo yana kallon ta, kuka take mara sauti tana share hawaye da riganta. Ta ce, "Ke kika sani ai." Sadiqu, a nan zan kawo maka ne ko kuma yaya? Ya gyaɗa kai yana kallon ta. Kasa jurewa ta yi, ta tashi ta langwabar da kai da kanta tana kallon sa, shi ma da gefen ido yake kallon ta. A hankali take tafiya kamar mai tsoronsa har ta iso inda yake. Tana isowa kawai ta faɗa jikinsa. "Yaya, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ya ji daɗi har ransa, ajiyar zuciya ya haɗe da rungume ta a jikinsa. Ummi ta zame masa wani ɓangare na rayuwarsa da zuciyarsa. Bayan sun gama cin abinci ne ya tashi ya nufi sashin Zuhura. Ta yi matuƙar kuka, idanunta sun kumbura, ta yi tsananin nadamar abin da ta aikata masa. Yana tsaye ƙofar ɗakinta yana kallonta, ita ma shi take kallo. Kafin ya juya zai bar ɗakin kenan ta taso da sauri, "Sadiq, Sadiq." Ta kira sunansa, bai amsa mata ba, bai kuma juyo ba, illa dai tsayuwa da yayi. Ta iso da sauri ta bayan shi ta rungume shi tana kuka mai tsuma zuciyar masoyi. Har cikin ransa ya ji kukan nan. Ta ƙarisa har ƙasa tana roƙonsa, abinka da mata da miji aka ce sai Allah. Nan da nan zuciyar shi ta yi laushi, ya juyo da ita gabansa ya rungume shi. To ba ya rungume ta, ai kuwa take suka gangame juna kamar za su koma cikin juna. Da ƙyar ya saisaita ya ɗan sassauta riƙon da ya yi mata. Ita ma haka. Ya ce, "To ki je ki wanka, Zuhura." A raunane ta ce, "Kaifa?" Ya ce, "Ni ma yanzu zan je ne." Ta ce, "Baka haƙura ba kenan? Amma fa ɗazu tare muka yi." Ya ja hannunta suka fice. Washe gari bayan dawowar Ummi daga school ɗinta, uniform kawai ta cire, ta ɗauki kayan wasar ta ta tafi haraban gida inda take wasa, ta ajiye a ƙasa, ta je ta ɗebo fulawanta da duwatsu tana jerawa a nan ƙasa. Zaune take dirshan tana wasa tana surutunta duk ita kaɗai. Shi ma Sadiq dawowansu kenan, sai dai bai bari ma sun haɗu da ita ba saboda uniform soja da ke jikinsa. Ganin za ta firgita, Zuhura ta yi sauri ta fito da sauri. Ummi ta tashi za ta gudu, ta ce, "Ke Ummi." Ta juyo tana kallonta ta ce, "Kin sha ice cream ɗinki yau?" Da sauri ta girgiza kanta tana kakkaɓe hannuwanta da ƙasa. Ta ce, "Me yasa baki sha ba?" Cikin shagwaba ta ce, "Yaya bai sayo mini ba." Ta ce, "Kina so ki sha ne?" Da sauri ta gyaɗa kai tana kallonta. Ta ce, "To zo ki gani." Babu tsoro Ummi ta matso, Zuhura ta riƙe hannunta. Ta ce, "Ki je ɗakin yayanki yanzun nan, zan nuna miki wani abu. Ki shiga ki buɗe durowa ki kwaso duk kuɗin da suke ciki, ki zo mu je mu sayo wani abu, kin ji? Da mu sayo har da ice cream ɗin, kin ji ko?" Ta ce, "Ai shi kenan, ki je da ita mana." Ta ja ta ta kai ta ɗakin Sadiq, ta nufi ɗakinta da sauri. Lokacin da Sadiq ya soma ɓalle a nene rigansa da yar ciki da coat ɗin da uniform kawai, akwai dai matsala. Tana juyo, yana juyowa yana kallon ta, fuskansa da alamar tambaya. Wa ya ce, "Wace matsala kuma?" Cikin yanayin tsoro ta ce, "Kamar na ga mutum ya shiga ɗakinka, ni dai ba ɓarawo na gani ba." Ya yi hanyar fita. Ta ce, "Ga bindigarka, ka je da ita, baka san kowane irin mutum ba ne, ka je da bindiga a hannunka.
Kana shiga ɗakin ka rintse ido kawai ka harbe koma waye. Murmushi ya ce, an gaya miki a banza ake harbi ne? To ba haka doka yake ba. Akwai abin da zai tsoratar da ni wadda kai tsaye zan yi harbi? Haba dan Allah. To ko duka haka ba a yin shi. Ya fice daga ɗakin ya nufi wurin ɗakinsa. Ai kuwa tana jin tashin bindiga kai tsaye kawai, cike da mamakin ganin Ummi durƙushe a bakin durowa sai surutu take. Yaya duk ya biya zama ɓarawo, ina ya samu kuɗi da zai tara kuɗi masu yawa haka? To in ba ɓarawo ba yayana ya tara kuɗi wannan haka? Sai na gaya wa Umma ma ta kama shi. Ta kalli wurin ta ɗauki kayan wasan ta ce, ki shiru yarinya ta. Bebinta, je zan je in siyo miki askirim da kayan wasa, mu siyo mota in kai momi asibiti. Asibitin abokin yaya gyara mata kafafunta. Duka kuɗin nan kwashe su za mu yi mu zuba mu tafi da su. Ba za mu bar mishi komai ba. Ya shiru yarinya ta kamar za ta faɗi. Ta rasa ma me za ta ɗauka a wurin. Ta ce, kar ki je ko ina, ko zan je in dawo, kin ji? Inda magananta ta makale lokacin da idanunta suka sarƙe suka haɗu da nashi, yana tsaye cikin uniform ɗinsa ya zuba mata idanu. Lokaci ɗaya ta sake riganta da ta cika da kuɗi suka zube ƙasa. Numfashinta na sarƙewa ne lokacin da ta yi tozali da bindigar da ke hannunsa. Ya yi taku uku zuwa gare ta, ta rintsa idanu cikin tashin hankali da tsoro, jikinta rawa yake. Wani irin faɗuwar gaba ne ya riske ta lokacin da ta ji ya ja kunnenta. Tsananin tsoro da firgici da razana ne suka sa numfashinta ya ɗauke. Bai ma fahimci hakan ba sai da ya ji ta ta faɗi ragwajab a ƙasa. Hankalinsa ne matuƙar tashi ya ɗauke ta ya fito da ita da sauri. Zuhura na rakuɓe tana tahowa suka yi karo da juna cikin in'ina ta ce, wane ne ɓarawon ya shigo maka baka harbe shi ba? Gaba zai fita da ita kawai ya ce, matar Sadiq ce, idan na kashe ta kina tunanin nema zan rayu ne? Ya fice. Babu abin da ta tsana a rayuwa kamar ta ji ya kira Ummi da kalmar matar Sadiq. Ta ciji yatsanta cike da takaici, wallahi ta kowace hanya sai Ummi ta bar gidan nan, ba za ta zauna da wannan mitsitsiyar yarinyar ta haukata mata miji ba. Sadiq nata ne ita kaɗai, dan ita kaɗai aka haifo shi, ita kaɗai aka haifa mata Sadiq. Ita kaɗai ce matar Sadiq. Ta juya a fusace ta yi ɗakinta. Talatu ya miƙa wa ita yana faɗin, ta suma karo na biyu duk saboda firgitan da ta yi a ganina da yunifom, ya zan yi da Ummi Talatu? Ta karɓe ta tana faɗin, haƙuri za ka yi, da sannu za ta daina jin tsoro, amma abin da ban mamaki. Ta kwantar da ita ta nufi kicin ta karuwa ta sa mata, ta cire mata yunifom ɗin. Ya shigo da kaya na gida. Aka shigo da lefe wadda aka yi oda na Ummi daga Dubai kamar yadda Umma ta buƙata. Cikin farin ciki ta ce, Ummi, na gode Abubakar. Tun da ta farfaɗo take zaune take shan hannunta. Ko Talatu bata yi wa magana ba, amma bakinta da alamar tambaya. Tana zaune ta ji sallamarsa da sauri ta juya tana kallonsa, yana sanye cikin ƙananan kaya. Ta cire hannu tana kallonsa da murmushi. Yaya kayi kyau ba kaɗan ba, wa ya saya ma wannan kayan? Bai ba ta amsa ba, ya zauna kusa da ita ya ce, Ummi, wa ya aike ki ɗaki na ki ɗauko kuɗi? Nan da nan ta tsorata ta matso kusa da shi, idanunta har sun kawo ƙwalla, ta ce, ka yi haƙuri yaya, kada ka dake ni, ba zan ƙara ba. To wa ya aike ki, wa ya nuna miki inda ɗaki na ki, kuma wa ya nuna miki inda nake ajiye kuɗi? Ta ce, Anti Zuhura ce ta ce in je in ɗauko mu siyo askirim. Ya yi shiru cike da mamaki, lallai Zuhura ta isa a kira ta da macuciya azzaluma. Ashe ita ta tura yarinyar nan, shine ta zo ta kitsa mata wannan munafurci, take cewa wai ya je ya rufe ido kawai ya sa bullet ya kashe kowaye. Lallai yanzu ta zame masa abin tsoro, babu yadda da aminci tsakaninsu, tunda har take so ya yi kisan kai kuma ‘yar uwarsa. Yanzu menene laifin Ummi? Me ta sani a rayuwa game da so ko kuma miji? Me ta sani game da wani abu wai shi kishi, in ban da fitina irin na Zuhura? Ya ciji leɓensa cikin tsananin fushi. Ummi tana ganin haka ta matso sosai tana hawaye. Don Allah ka yi haƙuri yaya, ka yafe min, kada ka dake ni, ba zan ƙara ba. Wannan cajin waya da ka dake ni da shi da zafi ya ji min ciwo. A raunane yake kallon ta, idanunsa sun yi jawur saboda ɓacin rai, ya ce, zo nan Ummi. Ta tashi tana yarfe hannu tana kuka.
Tana kiran Umma Talatu cikin tsawon da ya matuƙar firgitar da ita, ya ce, "Zo nan tun ban kakkarya ki ba." Da sauri ta zo ta durƙusa gabansa saboda tsananin tsoro, zuciyarta kamar za ta fito ƙirjinta. Ya ce, "School ba a gaya muku ɗaukar abin wani babu kyau ba, kuma ba a gaya miki sata ba ne?" Ta gyaɗa kai tana kallon sa. "An gaya mana." Ya ce, "Kuɗin da kika je kika ɗauka naki ne?" Ta girgiza kanta. "To na aike ki ne?" Nan ma ta ce a'a. Kanta cikin ta girgiza kai cikin kuka ta ce, "Anti Zuhura ce ta ce wallahi in je in ɗauko. She is the one that sent me. Ba zan kuma ba, ka yi haƙuri. Ko Umma ce ta aike ni, ba zan je ba." Ya ce, "To shi kenan, haka yayi. Ba Zuhura ba, ko Umma ce ta aike ki, ki je ki ɗauko abin da ba naki ba, kar ki je. Idan kika yi haka kin yi sata ne, kin ji ko? Kuma hukuncin mai sata shine a cire masa hannu." Ai cike da razana ta tashi ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, kar ka cire min hannu. Anti Zuhura ce ɓarauniyar, ba ni ba, don ita ta ce na je na ɗauko." Ya jawo ta zuwa jikinsa ya rungume ta. "It's okay Ummi, amma kar ki sake. It's not a good habit, kin ji?" Ta gyaɗa kai tana ƙoƙarin sanya hannunta. Ya soma share mata hawaye yana kallon ta. Ta cire hannu ta ce, "Yaya, na yi irin wannan mafarkin." "Mafarkin me?" "Ka sanya kayan soja ka zo gare ni." Ya ja mata hanci yana murmushi. "Ki gaya mini, me yasa kike tsoron soja?" Ta yi shiru tana kallonsa da idanunta da suka rine. Ya ce, "Soja na da kirki, soja mutumin kirki ne, soja yana son ki, ke ma kuma kina son soja. Zan so kuma ki so soja, ki daina tsoronsa, please Ummi, kin ji?" Ta ce, "Amma yaya." "Ya isa, ya isa." Ya katse ta haɗe da ɗora hannunsa a leɓɓanta daidai lokacin da sojojin nan suka soma shigo da kaya falon. Tana ganin su ta ɓoye fuskanta a kirjinsa. Ya yi dariya yana kallon su har suka gama shigo da kayan suka fice. Ya kira Talatu ta fito. Set uku ne wadda ya mata, kowane set da kalan kayansa daban. Ba wai an cika su ba ne da tufafin yara, a'a, har ma da na manya. Ya sanya ne saboda umarnin umminsa, ya sani ba za ta tabbata a ƙarama ba. Talatu ta saki baki haɗe da ɗora hannunta a haɓa ta ce, "Saddiku, wannan kaya duka na Ummi ne?" Ya gyaɗa kai yana murmushi. Ummi na jin haka ta sauko daga jikinsa tana kallon akwatuna. Ta ce, "Yaya, za ka canza min kaya har ma da sef ɗina?" Ya yi shiru yana kallon ta. Ta soma tsalle tana dariya cikin farin ciki. Ta buɗe jakunkunan tana gani gabanta. Kaya ne jibge a cike amma ƙanana. Ta cikin durowar riga ne, doguwar riga da pink da dai ga sunan kala-kala. Ta ce, "Yaya, ina son wannan kalan, in sanya?" Talatu ta ce, "A'a, ki bari har sai su Hajiya sun gani." Ya ce, "Ki barta ta sa abinta." Talatu tana jin haka ta soma cire kayan jikinta a gurin da ta saka. Daga ita sai fan in ta kawo rigan nan ta saka abinta. Talatu ta ce, "Ina kayan toshi na Zuhura? To ka san dai ana yin su kuwa." Ya ce, "Ai na kai mata." Bai rufe bakinsa ba sai ga ta ta shigo. A fusace, karo na farko da ta soma shigowa sashin kenan. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba ganin kayan da yake jibge a falon. Ba dai duka wannan uban kayan na Ummi ba ne, sannan zai aika mata set ɗaya na toshin kishiya. Lokaci ɗaya suka shigo, suna da shigowa suka ɗago suna kallonta. "Me kake nufi Sadiq? Wannan kayan na me haka? Shine za ka aika mini wani kaya set ɗaya?" Ya yi dariya. Lallai kam duniya ya yi. Bai ma san tana yi ba, hankalinsa na gun sanya ma Ummi riga. Ranta ya ƙara ɓaci. Ta nuna sa da yatsa ta ce, "Ba na buƙatar kayan nan, baka da abin da zaka bani, baka da suturan da zaka ban, tunda ba daga gidan talakawa na ka ganni ba ka auro ni ba, kuma ba tsirara ka ga ina yawo ba, kuma baka ga alamun rashin sutura a tare da ni ba. Don haka ka yi gaggawar aikawa a ɗauki wancan tarkacen daga gidana tun ban ƙona su ba." Sai a lokacin ya magana ba tare da ma ya kalle ta bai ce, "Kina iya ƙonawa idan kika ga hakan shine daidai a gare ki. Wannan dai haƙƙi ne na sauƙi. Ko me kika ga wannan kayan ki ne, ba ni da matsala da shi." "To ba na so, ko dole ne? Ba ni da niyyar sa sutura. Akwai iyayen amarya a bata, iyayen amarya a ba su mana, su ne bai ishe su ba." Ai bata ƙarisa magana ba da ya wani ɗauke ta da wani wawan mari da ta yi tangal-tangal za ta faɗi, ya fisgo ta bata kai ƙasa ba da ƙarfi.
Sai da ta bugi ƙirjinsa. Tuni Ummi ta kai bayan Talatu ta ɓoye, jikinta na rawa. Talatu ta tashi ta ce, "Kar ka ji mata ciwo mana, mai zuciyar banza. Ba a biye wa mace fa, ka daina wannan zuciya Sadiq. Matarka ce, don ta yi rashin hankali ba haka za ka biye mata ba, ko kuma rashin tarbiyya sai kai kuma ka zama mara hankali." Zuhura ta ƙwace daga jikin shi ta matsa gefe tana kuka. "Dole ka sauya Sadiq, dole ka dawo mai zafi a gare ni, dole ka zama mugu, dole ka riƙa duka na a yanzu saboda ka yi aure kana son haihuwa. Ka manta Allah ne ke bayarwa ba ni ba, har kake juya mini baya kana mini abin da baka min a da. Na ce ba na son kayan nan, dole ne har ka dake ni." Tana kuka. Shi mamaki ma Zuhura take bashi tunda ta sauya halayenta, tabbas yanzu ta koyo mugun hali ba mugun hali da ɗabi'un da ba nata ba. Talatu za ta yi magana ya katse ta ce, "Ki shiru mana tsohuwan nan, kada ki dagula mini lissafi please, ba na so." Ya ɗauki Ummi a kafaɗarsa ya juya ya dawo ya ɗauki kayayyakin wasanta da take tafiya da su da jaririyarta na bebi. Talatu ta kira Umma ta sanar da ita komai, ta ce, "Kada ki gaya wa Sadiq gobe za mu zo har Momi, domin ta dawo tana so ta ga Ummi. Da fatan dai bata taɓa mini yarinya ta ba." Ta ce, "A'a, ba za ta bari ba ai hajiya." Shikenan. Yana fita da Ummi ya nufi wurin shakatawarsa ya zaunar da ita don ya samu sauƙin zuciyarsa, ya soma ɗaukan ta hotuna ita da bebinta suna dariya. Daga nan ta ɗauke masa damuwarsa, suka ɗauka tare, ya ɗauke ta ita da bebi da kuma shi da ita. Duk abin da suke Zuhura na kallon su ta windo. Ta ɗauki aniyar komai zai faru sai dai ya faru, amma sai ta yi wa Ummi shegen duka. Washe gari kuwa da ta kama Saturday babu aiki, Sadiq yana wurin shakatawarsa shi kaɗai yana karatun jarida. Ummi ta fito harabar gidan kamar kullum tana wasanta, sai ga Zuhura ta fito. Bata kula da motar da take shigowa gidan ba saboda hankalinta baya jikinta, burinta ta illata Ummi ko kuma ta ko za ta ji sauƙin zuciyarta, damuwanta kenan. Ummi tana tsugune tana wasa ta ji saukar bulala a bayanta da ta sa wani ƙara haɗe da sakin kayan wasanta ta riƙe bayanta. Ihunta ne ya sa Talatu fitowa, Sadiq ma da saurinsa ya fito daga wurin shakatawarsa inda Zuhura ke dukan Ummi. Duk cikinsu babu wanda ya lura da Ummi da Momi da suke tsaye a bakin mota har ma da sun harɗe hannunsu a ƙirji, kowanne fuskansa da ɓacin rai suna kallon abin da ke faruwa. Lallai lamari ya ɗauki zafi. Mu je zuwa a cikin littafin Matar Sadiq littafi na biyu don jin yadda za ta kaya. Cike da ɓacin rai Sadiq ya ƙariso da gudu, da ƙarfi ya fisgo ta, bel ɗin jikinsa ya fisge ya fara lafta mata duka. Talatu na rungume da Ummi lokacin har ta kusa shiɗewa sai firgita take. Ba su ankara ba ganin Momi suka yi wurin ta karɓi Ummi daga hannun Talatu, idanunta sun kawo ƙwalla, ashe uƙubar da ɗiyata take fuskanta kenan ban sani ba. Sama sama Ummi ke kallon Momi da ƙyar ta iya furta mo bata ƙarisa ba, take numfashinta ya ɗauke. Abin da ya matuƙar tsoratar da ita kenan ta bar ta tabbatar mata da su ma ta yi ta sake ƙara mai firgitarwa wadda ya janyo hankalinsa duk gare su. Sai a lokacin ya ankare da su. Yaya ki zo ki gani, ta kashe mini ya, ba ta numfashi. Da sauri Umma ta ƙariso ta karɓi Ummi tana jijjiga ta, "Ummi, Ummi." Sadiq ma kusan mutuwar yayi domin bai san ma da isowar su Umma ba. Ya karɓi Ummi hannun Umma. A fusace Umma ke kallon Zuhura. "Muddin ‘yata ta mutu, to babu makawa sai kin mutu, danginki ma sai sun ƙare, sai na kashe ki da hannuna." Ta je ta karɓi Ummi, ta karɓe ta, yau ne ta yi cikin gida da ita, duk suka bi bayanta. Duk da Sadiq ya mata shegen duka, bata ji zafinsa ba kamar wadda ta yi wa Ummi. Ko ba komai ta ga ɓacin rai shimfiɗa a fuskansu duka, kuma hakan ya mata daɗi. Tsaki ta ja ta shige ɗakinta, ita ma ta yi wanka ta gasa jikinta. Lokacin da Ummi ta farfaɗo tana ƙanƙame da mamanta tana kuka. "Momi, jikina na min zafi, jikina na min ciwo. Momi, a cire min ciwon nan." Har lokacin jikinsa a sanye yake, bai san hukuncin da zai riska a gun Umma ba. Idanunta fal da hawaye tana kallon Umma. "Anti Zuhura is a wicked, ban yi mata komai ba, bata taɓa min duka ba. Ta da ke ni sai na rama." Ta ƙara fashewa da kuka. Umma ta ce, "Ba antinki ba ce?
Kar na ƙara jin kin kira ta da Anti Talatu, Anti Zuhura. Talatu ta yi mata wanka, ta kawo mata magani ta sha. Kafin nan ai take zazzaɓi ya rufe ta. Talatu ta karɓe ta ta fita da ita. Faruk ma bai tanka musu ba har a lokacin, zuciyarsa na jin zafin abin da Zuhura ta yi musu. Can ba sa shiri dama duka. Sadiq kuwa yana zaune gefe, kansa na ƙasa, bai san hukuncin da Umma ma za ta yanke a kansa ba. Kamar daga sama ya ji ta kira sunansa. Ya ɗago yana kallonta, idanunsa har sun rine sun yi jawur. Ta ce, "Zan karɓi Ummi, za ta dawo." Ya yi saurin katse ta, ya ce, "Me yasa Umma? Nan ma tana samun kulawa ba kaɗan ba. Nasaba rasa Ummi a gare ni akwai matsala. Don Allah kar ki raba ni da ita Umma. Yau ma tsautsayi ne, babu abin da ya taɓa haɗa su. Ba na ce kamin laifi ba ne, kuma ba wai na ce wani abu ba ne, kuma ban ce ba ka son ta ba. Ina so ka ɗauke Ummi ne har zuwa lokacin da za ta mallaki hankalin kanta, ta san wace ce ita, ta san dole, ta fahimci rayuwa, ta san da wace irin kishiya take zaune, kana kuma ta san zaman da za ta yi da ita. Ba zan lamunci wannan ba Sadiq, sam sam ba zan ɗauka ba. Ina mai gargaɗin matarka da ta ɗauke hannunta da idanunta akan ‘yata Ummi, domin zan iya maka ta a kotu. Zan iya ɗaukan kowane irin mataki a kanta da iyayenta. Duk ma ba wannan ba ne damuwa ta Umma. Ummi da zaki ɗauke ni, don Allah momi, ki sa baki kar ta tafi da ita. Kada ta ɗauke min Ummi, ban gaya miki ba. Ina son Ummi, ina son ta ba kaɗan ba a yanzu." Faruk ya ce, "Umma, ki bar shi da ita, matarsa ce, bai kamata ki ɗauke ta ba saboda wannan." Cikin fushi da ɓacin rai ta katse shi ta ce, "Ummi za ta bi momi Indiya, gobe a can za ta ci gaba da karatunta. Daga lokacin da ke ta girma ta kammala karatunta za ta dawo. Wannan alkawari ne za a dama da matarka. Ban yi haka don cutar da kai ko kuma takura a gare ka ba. Na yi haka ne domin nema wa Ummi 'yancin kanta. Ina so lokacin da za ta dawo, a lokacin ta mallaki hankalin kanta, ta san me ake nufi da aure, ta san miji, ta san kishiya, ta san kuma zaman da za ta yi da kishiyarta." Ya yi shiru ba tare da ya yi magana ba, ya tashi yana dafe goshinsa cikin matsanancin ciwon kai wadda jiri ya fara ɗiban sai fara ganin bibbiyu. Ba dan uwa uwa ba ce, to lallai da babu abin da zai sa ya haƙura ko a raba shi da Ummi. Umma ta ce, "Ina za ka je? Menene ke faruwa kake wani dafe kanka?" Ai abin da bai samu ƙarasa ba ta amsa ba kenan ya sa kai ya fice. Momi ta ce, "Da kin barta, domin ya damu da ita sosai. Ki bar shi." "Ba zan bar mishi Ummi ba sai ta zama mace, saboda ya san darajarta. A halin yanzu Ummi ba ta da amfani gare sa. Ina so ki gane wani abu." Daren ranar bacci ƙauracewa ya a idanunsa, da ƙyar ya samu ya ga safiya ta waye. Bai fito ɗakinsa ba har sai da Umma ta je ta same shi da safe da kanta. Cikin yanayi, cikin sanyin murya ta ce, "Ɗana, ba na son damuwarka, ka sani na fi ka son Ummi. Zan haƙura da ita ne. Shaƙuwarka da Ummi na ƙaramin lokaci ne. Ka yarda da ni, da Ummi ta girma ko kwana ba za ta ƙara ba a inda nake, zan dawo maka da matarka, sai dai idan kai ka buƙaci haka. Shiru Sadiq bai amsa ba. Ummi kuwa tunda ta tashi take ware ido ta ga Sadiq, ba ta gan shi ba. "Mama Talatu, ina yaya ne kam?" "Ni ma ban gan shi ba Ummi." "Ya faru, ina yaya yake?" Ya ce, "Ke, kar ki dame ni da surutun banzan nan." Ta shagobe fuska ta nufi inda momi take. "Momi, ina yaya ne? Dan Allah ki je ki kira shi ya zo." Ta ce, "Ni zan je in kira miki shi Ummi?" Ta gyaɗa kai. "Momi, ki je ki kira shi, ki tashi ki bari zai fito yanzu, bai tashi bacci ba ne, tashi." Ta tashi ta yi ɗaki, idanunta cike da hawaye, ta ce, "Umma, ki ce ya Sadiq ya zo, don Allah ya zo, ina son ganin shi. Ya bar Anti Zuhura ya zo." Ta ce, "Ki je, yana ɗakinsa." "Ni ba zan je ba Umma, Anti Zuhura za ta dake ni. Ki je ki ce ya zo." Ta ce, "Ba shashinta ba ne, ɗakinsa ne, ki je yana nan." Ta juya da sauri ta yi wurin. Sanda ta isa ɗakin ta same shi zaune a kan gado, bai san da shigowanta ba sai jin ta yayi kawai da ta kwanta a jikinsa. Ta ce, "Yaya, me yasa ba za ka zo mu yi breakfast ba? Ka tafi ka bar ni." Ya sauke ajiyar zuciya tare da birkito ta zuwa jikin shi.
Kallon shi take, shi ma ita yake kallo. Bugun zuciyarsa ne ya ƙara tsanantuwa, ya ce, "Ummi, yanzu za ki tafi ki bar ni bayan mun yi sabo da juna? Za ki yadda su ɗauke ki su raba mu? Me yasa, Ummi na, ba ki son zama da ni?" Ta yi murmushi cikin rashin fahimtar maganarsa, tana ci gaba da kallonsa. Shi ma sai ya shiru yana kallonta kafin ya kai bakinsa kan nata yana tsotsa. Bata fahimci komai a ciki ba sai zafi da ta ji. Ta zuba mishi ido tana kallonsa. Ya gama abin da zai yi, sake ta. Ta turo leɓenta kamar za ta yi kuka. "Yaya, akwai zafi ko na ƙara ne?" Ta yi saurin girgiza kanta. Ya tashi haɗe da ciro ta, ya goye ta, ya soma zagaye ɗakin da ita suna wasa, sai dariya suke har falo. Umma da Hajiya suna jiyo su. Sun jima a haka ya fito da ita a goye. Duk suna falo, bai ma kula da kowa ba, ko gaishe su ma bai yi ba duka iyayen nasu. Ya nufi dining table inda suka bi su da ido, ya ce, "To sauko a yi kalace tukunna." Tana kankame da shi tana dariya, alamar ba za ta sauko ba. A haka ya zauna da ita, tana tsaye a bayansa haɗe da sunkuyowa tana kallonsa. Ta ce, "Yaya, ni dai sai ka bani abincin a haka." Babu gardama, a haka ya ci gaba da bata abinci. Kamar daga sama ya ji muryar Umma, "Wai my son, baka gan mu bane? Ka rabu da mu haka, baka gaishe mu ba, ko magana babu ka fice." Yayi shiru ma tamkar bai ji abin da ta ce ba. A yanzu duk haushin su ma yake ji, tunda dai za su raba shi da umminsa. Ta ɗan yi jim kafin daga bisani ta sake magana, ya ki amsawa. Ta yi ƙofa ta ce, "Ke Ummi, ki zo ki shirya, jirgin ku na ƙarfe 10 ne zai tashi." Sai da ya ji wani faɗuwar gaba, amma duk da haka sai danne ya dake, bai nuna mata ba. Ta juya tana kallon Umma. "Ina za mu je kuma, Umma?" Ta ce, "Indiya." "Umma, da yaya za mu tafi?" "A'a, don me za a je da shi? Ke kaɗai, gobe za ki dawo." Ta juya tana kallonsa. "Wai haka ne, yaya?" Ya gyaɗa kansa. Ta sauko tana tsalle ta nufi inda Momi ke haɗa mata kayanta a jaka, cike da murnanta na kayan lefenta. Sun yi matuƙar yabawa da kyan kayan, har Umma tana ganin ƙoƙarin Sadiq sosai. Ƙananan kayanta sun matuƙar kyau, sun san in ta dawo ba za su mata ba, suka kwashe su duka suka tafi, sauran ko suka ajiye mata. Da ya gama bata breakfast ɗin, shi ma inda suke, bai ma kalle su ba, ya tashi ya fice. Ummi ta je ta bi shi, Umma tana hana ta. In za ta bi shi, Umma na hana ta. Hankalinsa bai ƙara tashi ba sai da ya gansu a airport. Sanda Zuhura ta ji labarin, addu'a ta yi a ranta, Allah ya sa akwai bom a jirgin ko kuma su faɗi su mutu. Ban kwana suka yi, Momi ta rinka ɗaga wa Ummi hannu har suka nufi jirgi. Suna tafi suna waiwaye tana kallon su. Umma, Sadiq, Faruk, Talatu, duk a cikinsu Sadiq ne kawai take kallo, tana ɗaga masa hannu. Dab da za su isa jirgi ta juyo tana kallon Sadiq, idanunsa a ƙasa cike da hawaye. Ta yi ƙarfin hali da ƙarfi ta kira sunansa, "Yaya." Bai ɗago ya kalle ta ba. A tunaninsa baibai kawai za ta yi masa, shi kuma ba zai jure gani ba. Ganin bai ɗago ba ne ya sa ta fisge hannunta da gudu daga gun Momi, ta zo da gudu ta rungume shi. Tausayinta ya mugun kama shi. Tana riƙe da shi ta ɗago tana kallonsa daidai lokacin da hawayen da suke maƙale a idanunsa suka zubo kan fuskanta. Ta rintse idanunta tana jin saukar hawayensa har cikin ranta kafin ta ware idanunta ta kalle shi, shi ma ita yake kallo, idanunsa sun yi ja. Ai take ta fashe da wani matsanancin kuka. "Ni babu inda zan tafi in barka yaya, ba zan je ba, ba zan je ba, ba zan je na bar yayana ba Umma, sai dai in za mu tafi tare da yaya, ba zai yiwu in tafi ne kaɗai in bar shi ba." A fusace Umma ta kalli Faruk ta ce, "Kai, ɗauke ta ka sata a jirgi su tafi." "Faruk, magana nake ma, baka ji ba ne? Ana wani za su tashi." Jikinsa a sanye ce, "Umma, menene yasa wai kike so, akan wani dalilin kike so ki raba su?" Cikin daka tsawa da ɓacin rai ba shiri ya ɗauki Ummi wadda take kuka tana ihu tana kiran yayanta, "Please save me, save me." "Babu inda zan je na barka." Ya juya cike da ɓacin rai, da sauri ya shiga motarsa. Sojojin da suke tare da shi suka ja motar suka bar wurin. Sai gida. Faruk kuwa ya sa ta a jirgi, suna tsaye jirgin nan ya tashi. Wannan kenan har yanzu dai daga littafin Matar Sadiq, littafi na biyu daga taskar Ɗan Hamza.
A gurguje dai ba da ɓata lokaci ba kuwa, bayan shekaru 5, Ummi dai ta ɗauki shekaru 5 a Indiya. Tun bayan barin su kuwa garin, babu irin fitinar da bata yi akan ita dai a maida ita wurin yayanta ba. Iya rarrashi babu yadda Momi bata yi da ita ba. Daga ƙarshe ma ta yi da keta, ta yi rarrashin, ta yi duka, ta yi tsawa, abu ya gagara. Babu dama. Tun da ta fara fita school kuwa ta yi sabbin abokai, shi kenan sai ta fara mantawa da komai. Sai dai idan suka yi waya, to kusan kullum haka za ta wuni tana kuka. Suna waya sau biyu ko uku a rana. Idan bai kira ta ba, takan sa Momi ta kira shi. Shi ma a daddafe haka ya ƙarisa. In bai bari masu Umma sun zo sun same shi ba, ya fice daga gidan kai tsaye. Sai da suka share kusan watanni da Zuhura tana biye da shi tana ba shi haƙuri, ya ƙi ko sauraronta. Bayan watannin kuwa haka ta ci gaba da ba shi haƙuri. Sai da aka ɗauki watanni wajen nawa sannan ya haƙura. Sai dai kuwa tana sai da ta haɗa da iyayenta da iyayenshi suka dawo musu da zaman su kamar yadda suke da, kamar wani abu bai taɓa haɗa su ba. Har tana ji dama Ummin ta dawwama a can ko kuma Allah ya kashe ta a can. Shi kuma a ƙasan zuciyarsa Ummi ce fal cikin zuciyarsa, shi yasa ma ko ofis yake yana kiranta su sha hira sosai. Tana zube mishi yarintarta yana nishaɗi. To shekaru 5 da suka wuce, Ummi dai yanzu ta girma. Bayan shekaru 5, girman Ummi ba wani girma ne sosai ba, saboda ba jiki ta yi ba sai tsawo. Ta gama school ɗinta, ya kama shekarunta 17 kenan yanzu. Always dai tana nan tana kan waya, suna chatting da yayanta, suna waya da kuma Faruk. Su ne suka fi zama abokanta mafi kusanci kusa a gare ta. Hotunanta kuwa kullum sai ta tura wa Sadiq da Faruk, sai ta ce, "Yaya Faruk, ka nuna wa Umma da Talatu, ka gaya musu ina kewarsu." Zai yi murmushi kawai ya ce, "To Ummina." A gefen Sadiq kuwa rigima suke a kullum akan sai ta turo masa pics ɗinta sau uku a rana, idan ta ƙi za su fara faɗa. Sannan shi kuma ya ƙi tura mata nashi ta gani. Ta ce, "Please yaya, ko sau ɗaya ne ka tura mini na gani. Shekaru nawa yanzu ban ganka ba, na manta da kamanninka." Ya ce, "Zan turo miki, ƙara turo min guda 10 yanzu." Sai dai ta yi dariya za ta sauka, ba da jimawa ba zai kira ta. Ya ce, "Kina ji na Ummi, kin san dalilin da yasa nake son hotunan ne? Abin da nake ji game da su a zuciyata ne." Ta ce, "Amma big brother, me yasa ka fiye son kanka da yawa? Kana min wayo, za ka yi ta tara hotuna na, amma ni ban da naka bayan wanda ya faru ke turo mini." Shikenan, to ki hau yanzu, ina jiran ki. Yana tsinke wayar kuwa ai ta daɗe da hawa online kafin nan hotunansa suka fara shigowa. Ta yi saurin ajiye wayar ta nufi ɗakin Momi da sauri ta ce, "Momi, da gaske yaya Sadiq soja ne?" Ta ce, "Me ya faru?" "Na ga ya turo min hotunansa da uniform." Ta ce, "To menene a ciki? Tun kafin ki zama haka yake aikin soja." Ta ce, "Amma shi ne ba a taɓa gaya min ba, shi ma bai gaya min ba." Ta dube ta da mamaki ta ce, "Akan me zai nuna miki ko kuma ya gaya miki aikin da yake? Ummi, an gaya miki kowa kowa ne sakare irin ki?" Ta ɓata fuska tana kallon ta ce, "Ko ba komai ni ƙanwarsa ce Umma, yanda muka shaƙu zai gaya min komai. Amma me yasa bai gaya min ba ko dan shaƙon da muka yi? Sannan me yasa da na tambayi ya faru ya ce mini kasuwanci yake?" Momi ta saki baki tana kallon ta cike da mamaki ta ce, "Ki bar maganan nan, ki je ki ci gaba da haɗa kayanki. Already na riga na yi mana booking ɗin jirgi, gobe za mu tafi mahaifarmu." Tana fita tana zumbura baki sanda ta isa ɗakin, wayar tana ringing, kusan miss call biyar ta gani na Sadiq. Ta ɗauka tana turo baki kamar wadda yake ganinta. "Haba Ummi, me ya faru? Me ke faruwa?" Ta ce, "Yaya shine wai ka ɓoye min dama kai soja ne ko?" Ya ce, "Saboda na san ba kya so ne Ummi." Ta ce, "In kuwa haka ne, ko na dawo ma ba za mu gaisa da ya faru ba, za mu gaisa da kai ba, da ya faru kawai zan gaisa." Ya ce, "Na yi laifi kenan, amin afuwa Ummi na. Soja bai da matsala. I don't know why, me yasa zaki tsani soja tun kina kankanuwa, bayan yayanki kuma babban soja ne. Gidanku ma'aikatan gidanku duk soja ne. Menene yasa sojoji ne a gidanku? Sannan ga ki matar soja.
Ta katse shi da sauri, "Stop yaya, ni ba na so, ba na so, ba zan taɓa auren soja ba a rayuwa. Soja ba shi da tausayi a rayuwa, kuma suna dukan matansu, sannan suna kashe mutane kamar ƙwari. Kai ma ai ka san gaskiya ne." Ya yi murmushi ya ce, "A bar maganan nan Ummi, sai kin dawo. Faɗa mini yanzu samarikan ki nawa a India? Gaya min, kin sani you promise me ba za ki yi saurayi ba har ki je ki dawo." Ta tura masa yes but, amma sai ta kasa ƙarisawa. "Guda nawa ne?" "Guda ɗaya ne kawai yaya, saboda ka ce kada na kula su, kuma mommy ma ba ta bari na." "To waye shi?" Ta ce, Wani friend nawa ne, classmate ɗina." Ya ja dogon tsaki ya ce, "Yaro ne kenan Ummi?" Ta ce, A shekaru dai in ya fi ni da kaɗan ne." Shi kenan. Zan sauka, za mu yi magana an jima. Kafin ta yi magana ma ya kashe wayarsa. Ta bi wayar da kallo, lallai ma yayan nan wai shi kenan sai ya hana ta yin saurayi bayan kuma shekarunta sun kai, ta girma kuma ana rububinta ana santa. Me yasa yaya Sadiq yake takura mata? Allah sarki. Ta ja dogon tsaki ta cillar da wayan. A gefe guda kuwa, a can airport duk sun hallara suna jiran saukowar jirgin, babu ma kamar Umma da Sadiq, sun fi Faruk matsuwa. Suna tsaye jirgin nan ya sauka, nan suka zuba idanu ganin fitowarsu. Mutane ne ke fitowa jirgin nan, ba su ga alamar su ba har sun fara kosawa. Kamar daga sama suka tsinkayo muryar Momi na fitowa ta bayanta. Kyakkyawar budurwa ce wacce na ganta sanye take cikin doguwar riga red color mai tarin duwatsu masu kyan gani a gaban rigar. Kanta nannaɗe yake da gyalen rigar, fuskanta yana ba da wani yanayi da kuma ɗan matsakaicin glass wadda ya ƙara wa fuskanta kyau da annuri domin ya karɓe ta ɗas. Ga tsayi ga kuma kyau ga diri wadda Allah ya yi mata baiwa da shi. Kana kallonta za ka san hutu da wayewa da haɗuwa sun tattare a jikinta. A hankali ta ci gaba da saukowa daga matattakalar jirgin cikin ƙasaita da takun isa, rataye da ‘yar jakar hannunta, sai kuma ɗaya hannun da yake riƙe da iPad mai faɗi kaɗan Apple. Nan take ya fara karanto yadda umminsa ta koma a zuciyarsa, ashe a hoto ma bai ga komai ba sai yanzu da ya ganta zahiri. A harabar gidan suke zaune da Faruk, tana ba shi labarin school da ƙawayenta, sai kuma yadda ta yi missing ɗinsu, musamman ma Umma. Ya ce, "Yanzu Ummi, ba maganar shan hannu ake yi ba, an girma." Ta yi dariya tana kallon ƙasa kafin ta dube shi ta ce, "Yaya, ina anti baby ta haihu kuwa matarsa?" Ya ce, "Ta haihu mana Ummi, sunan yaron Adnan." "Yaya, shine kake auren ƙawata Tima bayan tana son ka?" Dariya yayi yana kallonta. Ta ce, "To matar yaya Sadiq ba har yanzu bata haihu ba kenan?" Ya ce, "Har yanzu Allah bai kawo mata ba. Ummi, yanzu dai ke muke sa rai akan ki." Ta ce, "Wayyo, dama ya ƙara aure ne?" Da ya ƙara ma to ai da ƙila da ya haihu ko? Mai yiwuwa ita ce ba ta da ƙwai ai. Ya ce, "Ko za ki aure sa ne?" Ta ɓata fuska tana kallon sa. "Taɓe, lallai ma. Ka san ni fa a tsari na ba na son mai mata, bare kuma soja. Yanda nake tsoron soja, ba zan auri mai mata ba." Ya gyaɗa kai yana kallonta. "To gwara ma na auri soja da na auri mai mata. Na tsani kishiya a rayuwata, na tsane ta kamar mutuwata. Lallai akwai rigima sosai a gidan nan." Cikin rashin fahimta ta ce, "Allah kuwa yaya, akwai rigima sosai ko?" "Kwarai, ba za ki fahimta ba sai lokacin yayi." Eh to fa ni ma ɗan Hamza na ce akwai rigima, amma kafin nan na sawa gare ku tukunna. To mu je zuwa. Karfe 10 daidai na dare ya shigo gidan, tuni Faruk ya bar gidan da matarsa. Umma ta yi bacci, sai Momi wadda ya tarar da ita zaune tana shan ti. Ya ji daɗi da Momi ya samu a falon ba Umma ba. Da murmushi a fuskansa ya ce, "Momi, Ummi fa?"
Tana ciki, ina ji ta daɗe da yin bacci. Ya nufi hanyar ɗakinta yana faɗin, "Bari na duba." Ga mamakinsa, sanda ya shiga ɗakin tana tsaye a bakin sef tana fiddo da kayan bacci. Jin motsin shigowa ne ya sa ta ta juyo tana kallonsa. Murmushi kawai ta yi ta ce, "Babban yaya, baka yi bacci ba kenan?" Ya ce, "Na kasa yin bacci ne, Ummi." Cike da mamaki take kallonsa, "Me yasa, yaya?" Ya ce, "Kafin na yi bacci, Ummi, give me a kiss, Ummi." Ta rufe fuska tana murmushi kafin ta juya ta ci gaba da ciro kaya. A ranta kuwa sai mamaki take, lallai ma yaya ya manta ita kanwarsa ce ba matarsa ba. Ko ya ɗauka karatun da ta je yi a waje domin ta koyo iskanci ne, kamar yadda ake kallon matan da suka fita waje karatu. Ta taɓe bakinta, bata ankara ba ta ji ya rungumo ta zuwa jikinsa. Idanuwansa a lumshe yana shafar gashin kanta. Ya ce, "Ummina, ba jiki kika yi ba, sai dai tsawo da kika ƙara." Jin sautin shi da yanayin jikin shi ya sauya mata tunani. Ya sa ta yi ƙoƙarin zamewa amma ta kasa, ya soma kissing ɗinta. Ai kuwa ji ta yi numfashinta na sauyawa, yanayin jikinta ma na sauyawa. Numfashinta ya soma fita da sauri-sauri, karo na farko da ta soma tsintar kanta a irin wannan yanayi na tsawon shekarunta cikin rayuwarta kenan. Za ta janye, ya ce, "A'a ummina, kada ki min haka." Jikinta ne ya sanyi laƙwaf. Ya ci gaba da abin da yake a jikinta, ganin suna shirin shiga wani limit ne da ba za ta iya ba. Ya janye jikinsa da ƙarfi, ya jingina da sef ɗin nan yana kallonta. Gaba ɗaya ita kanta a tsorace take, ƙafafunta ma rawa suke yi. Ta zauna bakin gado tana cike da mamaki, domin haƙiƙa ta tsorata da lamarin yayanta. Ta ɗauka cinye ta ma zai gaba ɗaya yadda yake, domin bai taɓa tsotsa in bai taɓa irin wannan ba, sun ba kamar namijin zaki wadda yunwa ta koro sa. Sai da ya samu nutsuwa cikin muryarsa a sanye ya ce, "Ki yi haƙuri, ban sani ba ne, Ummi. Ki yi haƙuri, Ummi, it's just I can't control myself. Tun lokacin da na soma ganinki kina saukowa a jirgi, ba zan ƙara gaba ba. Kin haƙura, Ummi?" Ta gyaɗa kai idanunta a ƙasa, ba ta ma iya ɗago ido ta haɗa da shi yanzu ba. Ya tsugunna ya ɗago ya ɗauko mata kayanta da ta faɗi daga hannunta da doguwar riga, ya ajiye mata gefenta, ya juya ya fice ba tare da ya sake waiwayenta ba. Bayansa take kallo har ya fice, kana tana mamaki, ta sake ajiyar zuciya. Kasa yarda ta yi a zuciyarta akan zargin da take wa yayanta, ya zama ɗan iska ne ko menene? Ya zama mazinaci, ya zama mai bibiyar mata kenan ko menene kam? To ina matarsa? Sun rabu ne? Ya manta da ita ƙanwarsa ce? Tabbas gobe za ta yi gaggawar sanar da Umma da wuri, ta gargaɗe su kada ya sake mata illa, kada ya mata illa. Ta gudundune ne cikin bargo, ta kasa barci. Ta ma kasa sauya kayan zuwa na bacci saboda kamshin turarensa da ke jikin kayanta. Tana son kamshi na wannan turare. Bacci ne ya ɗauke ta a haka. Washe gari da safe bata fito ba sai da ta yi wanka ta shirya. Kana tana fitowa kuwa kai tsaye dining ta nufa, inda ta same su a zaune. Ta gaida Umma da Momi. Ta zauna gefen Momi, sama-sama take cin abinci. Ta janyo farfesun kifi, shi ma ruwan kawai take sha, ba wai kyakkyawan ci take ba, duk da bata cikin hayyacinta, zuciyarta a ruɗe take game da yayanta. Momi ta ce, "Lafiya dai, Ummi, me kike yi haka?" Sai lokacin Umma ta ɗago take kallonta ta ce, "Akwai damuwa ne, Ummi?" Ta yi saurin girgiza kanta, hawayen da take makalewa suka zubo. Umma ta tashi tana faɗin, "Asha, asha, ba lafiya kenan. Taso maza zo ki gaya min damuwarki." Ba gardama ta tashi ta bi bayanta. A bakin gado suka zauna tana kallonta. "Gaya min menene?" Ta ce, "Umma, kin ga a Islamically abin da yaya Sadiq ke yi babu kyau, tunda shi yayana ne." Cikin faɗuwar gaba Umma ke kallonta. "Kada dai Sadiq ɗin wani abu ya miki wanda yake aikata miki ba daidai ba?" Ta ce, "Me yake yi, Ummi? Sanar da ni na ji." Ta ce, "Jiya da daddare ne ya je ɗakina sai ya riƙa." Ta kasa ƙarisawa sai so su kai take. Umma ta ce, "Ba za ki yi magana ba ne? Menene?" Da sauri ta gyaɗa kai tana kallonta. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Bayan shi kuma fa, taɓa ki kawai yayi ko?"
Ummi ta yi shiru sakamakon sallamarsa da suka ji. Kai tsaye shigo ɗakin, ya sha wata jiƙaƙƙiyar farar shadda mai maiƙo wadda aƙalla ta ba wa ₦90,000 baya. Naira masu gidan rana. Ƙamshinsa da kwarjininsa suka cika ɗakin gaba ɗaya, haibarsa da kamalarsa su suka cika idanuwansu, ba ƙaramin kyau ya yi musu ba. Gaba ɗayansu ta yi saurin ɗauke idanunta a kansa lokacin da zuciyarta ta soma bugawa. To ni dai ɗan Hamza ban san me ya matsalan ba, amma dai mu je zuwa a cikin labarin matar Sadiq don jin yadda za ta kaya. Umma ta bi shi da kallo har sai da ya zauna, ta ce, "Son, ina zuwa, ina zuwa haka da wannan kwalliya da safe? An sha kyau haka, ko za ka je ɗaurin aure ne?" Ya ce, "Umma, wani ɗaurin aure kuma ni da nake ango? Amarya ta za a bani domin mu koma Abuja." Cikin rashin fahimta Ummi ta ɗago tana kallonsa kafin ta mai da kallonta ga Umma don jin me za ta ce. Umma ta ce, "Amma my son, ya yi wuri." Ya yi saurin katse ta cikin yanayi, "Is a promise, Umma, kada ki manta kuma kada ki saba alkawari. Na yi miki biyayya, na yi haƙuri kamar yadda kika min alkawari. Umma, ki yi haƙuri." Ta ja numfashi tana kallon Ummi. "Ki je ki shirya ku tafi, Allah ya sauke ku lafiya." Cikin rashin fahimta Ummi ta ce, "Umma, ba fa ni ce amaryarsa ba, ni fa kanwarsa ce Umma, kin manta ne?" Ta ce, "Ke fa matar Sadiq ce Ummi, ai babu shaki, ba shakikin ki ba ne kawai, akwai aure tsakanin ku da shi tun kina yarinya." Ta sa wani ihu a ɗimauce bayan ta zaro ido cike da razana. Ihun da ta saka ne idanuwanta tana kallonta, ta ce, "Umma, ni yaushe aka yi haka? Ba na son wannan aure, Umma." Wani baƙin ciki ya taso wa Sadiq a zuciya, ya tsura mata ido yanda take kuka kamar ranta zai fita. Haushi ya ji abin kamar wacce aka haɗa ta da maƙiyinta. Duk shakuwar da suka yi da kulawar da ke tsakaninsu ta manta a yanzu. Cikin kuka take roƙon Umma, "Umma, Umma, ba na son sa Umma, ba soyayya tsakaninmu sai dai shakuwa. Bayan soyayyar jini babu wadda ke tsakaninmu da shi. Umma, ki raba wannan aure kuma ki ce wa sake ni, ba na so." Umma ta riko hannunta tana mata magana a sanye, hankalinta a tashe, ba abin da take tunani, abin da take gudu kenan. Ta ce, "Zauna zan baki labari Ummi. Baki san komai akan aure ba saboda lokacin kina yarinya, shi ma Sadiq ba shi ya ce yana son ki ba, ni na haɗa ku aure saboda wani ƙuduri nawa." Hatta labarin komai da komai da na yarintanta tun tashinta tun wani waye da abubuwan da suka faru da duk abin da ta yi a kan Sadiq sai da aka faɗa mata. Shi ma Sadiq ɗin sai da jikinsa ya mugun sanyi, bai san komai akan Ummi ba sai yau ya ji wani labari. Wani irin santa da yake ƙaruwa ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarsa, amma fuskansa na nuna alaman ɓacin rai ga kalaman Ummi. Ta ce, "Umma, wannan yarinta ce ta sa ni haka. Umma, ba so ba ne, lokacin ban san kaina ba Umma. Me yasa za a yi min aure haka? Aka aura min mai mata Umma. A rayuwa ba na son haka. Matarsa muguwa ce Umma, ba na son auren nan, ba na son auren nan." Ta tashi ta fice tana kuka. Umma ta bi bayanta. A ɗaki ta samu mominta ta sunkuyar da kai tana kallonta, ta ce, "Momi, kina so na?" "Ina son ki mana Ummi." "Momi, kina so na kika bari aka yi min auren yarinta, aka aura min yaya Sadiq? Kuna so ku ɓata zumuncin mu ne? Umma, kuna son wargaza kanku? Me yasa kika yadda? Me yasa kika bari aka aura min shi?" Ta ɗora kan cinyoyin kanta akan cinyoyinta tana wani irin kuka mai ban tausayi, kuka ne mai tsuma zuciya. Har momi ma jikinta yayi bala'in sanyi daidai lokacin da Umma ta shigo. Momi ta dafa ta tace, "Ummi, kina tuhumar mu ne da ya miki auren da baki so? Saboda mun aura miki dan uwanki shine kike tuhumar mu? Ki yi haƙuri, alheri muke nufin ku da shi, amma ke ba za ki taɓa ganewa ba sai nan gaba. Idan kika gano gatan da muka yi muku da rayuwarku za ki fahimta." Cikin kuka ta ce, "Alfarma ɗaya da za ku yi min Ummari da ke da momi, shi ma kawai ya Sadiq ɗin ba so na yake ba, kamar yadda kuka ce auren haɗe ne kuka mana. Matarsa ba ta so na. Umma ta gaya min. Ta.
Sha duka na. Ba ni da ra'ayin auren mai mata a rayuwa, Momi, ban taɓa wannan mafarki ba. Sannan a yanda ya Sadiq ke son Zuhura, ba zai taɓa min irin son ta ba. Matar shi ta girme ni, Umma, ta mafi ne, ta haife ni sanin aure da abin da ke ciki. Umma, idan na je na zauna da ita za ta kashe ni. Ku sauya mini miji, ba na son auren nan. Ba na son auren, ba shi ne ba na so ba. Ta ci gaba da kuka. Momi ta ce, ki yi haƙuri. Auren biyayya ba soyayya ake buƙata ba. Ki gani, kin ga kowace mace irin ribar da take samu a cikinsa idan ta yi haƙuri. Idan mun san babu riba, ba za mu taɓa baki jarin ba ma. Umma ta ce, Ummi, kowace mace da kika gani a rayuwa da irin kissarta da ake haifanta da shi. Sannan kuma kowace mace da yanda Allah ya halicce ta, sai dai ra'ayi da aƙida su bambanta, amma fa duk sunansu ɗaya mace, amma sun bambanta. Kuma abin da ke cikin wannan shi ke cikin ba shi ke cikin wancan ba. Wadda tafi wata a matantaka babu, sai dai kawai ko ƙazama da mara tsafta. Ballantana ke Ummi, kina da tsafta, wayewa. Babu abin da Zuhura za ta nuna miki a yanzu, bata isa ta sa hannu ta da keki ba. Kina da gata gaba da baya, mun fi son ki a kanta, ba za mu bari ta cutar da ke ba. Sannan kuma ina so ki nutsu, babu abin da ke burge namiji kamar hankali da ciwon kai. Wannan ma ya isa ya ƙwato miki girma a gun mijinki. Ki kula da kanki, maintain your qualities. Ummina, kada ki ji tsoron kishiya. Namiji ɗan reno ne, Ummi, kuma kulawar mata yake so. Shi zai ƙwato miki soyayyarsa a zuciyarsa. Ki tashi ki shirya, ki goge hawayenki, baki da matsala da aurenki da Sadiq. Idan kuma akwai, ki gaggawar sanar da ni. Ki cire tsoron Zuhura a zuciyarki, ke ma mace ce kamar ita. Ta tashi ta fice. Ummi ta share hawayen fuskarta, duk da ta ji Umma ta cire mata tsoron komai a rayuwanta, har ta ji za ta jure duk wani hali da za ta tsinci kanta a gidan, ko da a ce ba ta son Sadiq ɗin, shi ma baya son ta. Kowa ya gaya mata Sadiq ɗin baya son ta ma za ta amince. Abu ɗaya ne ya tsaya mata a zuciya, inda Umma take cewa kulawar mata yake nema. Ta tuno furucin Umma na ƙarshe. Wani irin kulawa za ta bashi? Wani irin kulawa Umma ke nufi ta bashi? He is old enough. Ya girma yanzu, zai kula da kansa. Wanka zan mishi ko famfas zan cire masa, goya shi zan yi ko kuma feeder zan bashi? Ban san wace irin kulawa Ummi take nufi ba. To masu sauraro, kun ji dai Ummi da wani zance. To gare ku, ku ba ta amsar kulawan. Tunda dai ya riga ya rene ki, ke ma fa dole ne ki rene shi a yanzu. Ta share hawayenta da bayan hannunta, banda girki da ta je ana dafa, ana faɗa ana yi wa miji. In za a kashe ta, bata san wata extra kulawa da za a ba mace ke yi wa miji ba. Sannan bata iya shishigi da cusa kai inda ta san bata da kwarjini ba, bata da yaƙinin yana son ta ko baya son ta. Momi ta katse mata tunani. Momi ta ce, ki min alkawari zaki zauna lafiya da mijinki, ki min alkawari zaki mishi biyayya, haka kuma ki min alkawari zaki jure ki bashi soyayya kamar yadda yake son ki. Duk abin da ya yi miki, ki yi haƙuri ki bar shi, ki masa uzuri Ummi, sakayyar ki na wurin Allah. Ummi ta gyaɗa kai tana murmushin yaƙe, zuciyarsa zafi take. Ta ce, I promise you, Umma. Ta juya ta fice da sauri tana hawaye. Tana fitowa har an gama haɗa kayanta an shigar da su boot ɗin mota. Duk girman nan na Ummi bata bar wasa da kayan wasanta ba saboda tana son ta a zuciyarta. Always zaka same ta da manya-manyan bebinta a jere a ɗakinta. Tana nan ɗakinta ta samu duka an kwashe an sa mata an yi packing ɗinsu. Ta ɗauko hijabinta su sa ta fito, har lokacin hawaye bai daina zuba ba. Harabar gidan Umma ta dube ta ta ce, Ummi, kukan bai isa ba ne? Nan da can duk ɗaya ne, ki sa a ranki ba aure kika je ba, zama kika je gidan yayanki. Cikin kuka ta ce, to Umma, ba za a je da Talatu ba ne? Umma ta yi murmushi ta ce, yanzu da da ba ɗaya ba ne, Ummi.
Amma idan kin kwana biyu Talatu za ta zo, kin ji? Ta gyaɗa kai ta juya tana kallon Momi kafin ta juya da sauri ta shiga motar gidan. Bayan inda Sadiq ɗin ya riga ya shiga mota saboda direban su zai ja motar. Tunda ta shiga motar ta maida kanta jikin cinyoyinta tana kuka sosai kamar ranta zai fita har mota ta bar gidan garin gaba ɗaya. Sun yi nisa sosai a tafiyarsu amma bata daina kuka ba. Abin na ƙona wa Sadiq rai, haushi ya fara bashi a zuciyarsa yanda suka yi sabo da juna ta waya da chatin, amma wai a ce Ummi ke gudunsa haka. Ya sagala hannunsa cikin hannunta yana murzawa a hankali, nan take jikinta ya ɗauki rawa. Jin reaction ɗinta ya canza, abinda bata saba ba ne ya sa ta shiga wani salo na daban. Ta soma rage sautin kukanta, sai dai ta ƙi karɓe hannun nata daga nasa, bata san dalili ba. Yana riƙe da hannunta har suka iso harabar gidan suka yi bakin. Fitowarta daga cikin motar ne daidai da ɗagowar labulen Zuhura tana ragewa, sai da gabanta ya mugun faɗuwa ganin Sadiq ɗinta da zuƙeƙiyar budurwa haka, musamman ma da ta ga ana shigar da kayanta daga shashin can. To wace ce wannan? Kar dai Sadiq ɗin wani aure aka ƙara yi ya ƙara yi. Gabanta ya mummunan faɗuwa, ta fito da sauri, ƙasa ƙasa yake kallon Ummi. Ki je ga shashin ki can, akwai yarinya ƙarama da za ta taya ki zama saboda kewa. Ki ci abinci ki wanka, ko me kike buƙata akwai a gidan. Idan na samu lokaci zan shigo anjima. Ya juya ya fice, ta bi shi da kallo. In ma ya samu lokaci kenan. Ita ta san wulaƙanci iri-iri za ta gani a gidan nan. A ranta ta ce lallai kam ba komai. Ta nufi shashin ta kiciɓi, suka karo da juna a falo, jikinta har rawa yake. Ta ce sannu da dawowa, ya hanya? Ya amsa mata da lafiya yana duban ta. Lafiya kuwa kike? Ta ce wace ce na gan ku kun zo tare yanzu? Ya ce wace ce kuwa? Ya ware idanunsa sosai yana mata duban mamaki. Ya ce Ummi ce mana. Wace ummin? Ta tambaya a tsorace, saura kaɗan ta faɗi. Ya ce matar Sadiq. Kada fa ku manta sunan labarin namu kenan, Matar Sadiq. Har yanzu. Ya juya ya fice, ta yi zaune dirshan zai gani zufa na karyo mata kamar mai shirin haihuwa. Ummi ce ta koma haka, yaushe ma ta dawo? Ba ta da labarin dawarta. Cap ɗijan, ashe akwai zama, don wallahi sai ta bar gidan. Ni kaɗai nake da Sadiq, Sadiq nawa ne, Sadiq ni kaɗai nashi, ni kaɗai ce matar Sadiq. Lallai kam. To wannan kenan. Don haka nake cewa ku biyo ɗan Hamza don jin yaya zaman Zuhura da Ummi zai kasance a gidan Sadiq. Wace ce matar Sadiq a cikinsu? Ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Matar Sadiq. Wannan kenan daga littafin Matar Sadiq, littafi na biyu. Kuma daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Na haka a nan na kawo ƙarshen labarin Matan Sadiq littafi na biyu. Sai ku tara da ni a littafi na uku don jin yadda za ta kaya a littafi na uku, wadda tare suke. Ku nema kawai ku sha labari. Amma kafin nan, wani ɗan tambaya na kaɗan gare ku. Ga wani ɗan takaitaccen labari amma kuma da tambaya. Wani mai gida ne da matansa biyu, uwar gida da amarya. Suna zaune wani lokaci suna cin abinci a cikin gida cikin nishaɗi da fara'a da jin daɗi. Uwar gida tana da ɗanta ɗaya, Halifa. Sai yaron nan ya tambayi babansa ya ce, "Baba, wai ni kam da ummata da anti amarya wacce ka fi so?" Sai uban ya ce, "Halifefe na, ai dukansu ina son su mana." Sai Halifa yaro ya ce, "To baba, yanzu misali a ce tafiya ta kama ku a jirgin ruwa ko uku, sai jirgin ruwanku ya lalace, kuka samu masu ceto, su ma da suka zo jirgin su mutane biyu kaɗai yake buƙata. To baba, da kai da wa za ka tafi? An baka dama ku taho kai da mutane biyu. Idan suka ɗauki mutane uku, su ma jirgin su zai nutse. Don haka zaɓi aka baka, ka zaɓi ɗaya daga cikin matan, anti amarya da mamana. Wa za ka zaɓa ku fito tare?" Uban nan ya shiru ya yi dariya ya ce, Halifa na, ai anti amarya zan ɗauka mu tafi, ita zan zaɓa. Saboda na fi son mahaifiyarka sosai, ina so ta yi mutuwar shahada. Na haka anti amarya zan ɗauka, saboda na fi son mahaifiyarka. To fa, yau ake yin ta. To ƙorafi ko kuma in ce ƙalubale gare ku. Tambaya ta a nan ita ce, wai me hakan ke nufi? A ganin ku wace ya fi so a cikinsu, uwar gida ko amarya? Haka zalika idan ke ce uwar gida, me zaki a nan? Wani mataki zaki ɗauka kuma me zaki ce game da wannan amsa da ya bayar? Sai na ji daga gare ku, kuma gaskiya nake so a faɗa min, ba wai ra'ayin kanki ba. Ki kaddara ke ce uwar gidan. Ɗan takaitaccen tarihi kaɗan gare ku. Haka zalika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane uku ne ba za su ga fiskata ba ranar alkiyama. Mutum na farko, mai saɓa wa iyayen shi ya ɓata musu rai. Mutum na biyu, mai barin sunnata. Mutum na uku, wanda aka ambaci sunana yana nan bai min salati ba. Waɗannan su ne mutane uku da ba za su ga fiskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ka kiyashe mu, Allah ka sa ba mu cikin su. Mai ƙaunar annabi yayi wa annabi salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ya Allah, duk wanda yayi wa annabi salati, Allah ka sada shi da annabi. Sai mun haɗu a littafin Matar Sadiq, littafi na uku, wadda tare suke. Ku dai ku nema ku sha labari daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Don haka mu haɗu a littafi na gaba. Ku huta lafiya.